Ɗaruruwan mutane kan je asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wato AKTH da ke Kano, domin a kula da cututtukan da suka shafi kunne da hanci da maƙogaro da wuya da kai. A wannan bidiyo, Dr. Muhammad Gazali Hashim ya yi bayanin faɗakarwa akan irin kayan aikin da aka girka a asibitin domin kulawa da masu ciwon kunne da hanci da maƙogaro har ma da wuya da kai. Shin tsakanin ciwon kunne da na maƙogaro da hanci, wanne kuka fi samu a wannan asibiti?
Kunne, hanci, maƙogaro. Ai dama duk duniya ma yawanci a ɓangaren gaskiya cututtukan kunne sun fi yawa. Sannan sai hanci, sannan kuma cututtukan maƙogaro, kai, wuya. Kowanne dai yana da yawa, amma dai cututtukan kunne sun fi yawa in ka tara clinic ɗinsu. Amma yanzu kamar mu shi wannan wato shi ake kira ENT console. Ko a ce masa ENT console ko a ce ENT diagnostic table. Saboda yawanci cututtukan da suka shafi kunne, hanci, maƙogwaro za ka iya amfani da shi. Tunda ka ga ƙofofi ne, kafofi ne wanda suke ba su da girman da za a ce kawai ka kalle su da ido ka gani. To yana taimakawa saboda yana ɗauke da bidiyo kamera da za ta ɗau hoton cikin kunne ko cikin hanci ta kai kuma kana zaune ka gan shi a nan. Sannan kuma in ka lura za ka ga cewa yana ɗauke da abubuwa da in ka kunna shi zai baka haske. Zai baka haske wanda za ka iya amfani da fitila. Ka san mu da harkar mu ta fitila ce.
Haka.
Akwai fitila wannan ga ta nan, za a iya kunna ta ta shining, ta shining bright. Ita wannan fitilar ita ma za ka iya amfani da ita, za ka kalli jikin mutum ko wuyansa ko wani abu ta waje. Sannan za ka ga in ka lura a jikinsa akwai abubuwa.
Ga su nan.
Wannan suction.
To, me aikin wannan?
Wannan shi wato in za ka zuƙo ruwa misali kunnen mutum, ko kuma za ka zuƙo majina daga hancin mutum, za a ɗaga shi zai su don ban kunna shi ba ne ban jona nan ɗin ba. In kana ɗaga shi zai wannan kuma kaga sprayer ce, akwai abubuwan da muke sawa a ciki, za ka danna shi.
Magunguna ne?
Eh, magunguna ne muke sawa a nan. Za ka iya spraying ko za ka iya ɗan fesa mutum a hanci ko wani abu, su ne waɗannan. Ka gani, so za ka iya cikawa, ya danganta da irin wanda za ka sa nan, kowanne akwai kala-kalar da ake sawa. To shi ne amfaninsa. So shi wannan a gaskiya a shekarun baya ma kusan a teaching hospitals na Najeriya da muka kaɗai muke da shi, amma yanzu sun yi yawa. Kusan kuma suna ci, kusan muka fara samu.
Wannan
Muka fara samu. Kaga wancan kuma shi in ka lura ga shi, shi kuma dama da directly na leƙa kunne. Wanda muke sawa ne in za mu ga kunnen mutum, za mu sa wannan sai mu mounting. Kaga mun kunna shi, za mu iya leƙa kunne mu gano shi har can ciki.
Ko da wani ciwo a ciki.
Yawwa, to ka san ido ba wai a kusanci da hanci da kuma yadda suke nan ga mu maƙwabta ba, har a cututtukan ma.
Haka ne.
Za a ga wani ya zo da alamar cutar ido amma asalinta daga hanci take. Ko kuma ka ga wani ya zo da cutar hanci amma asalinta daga ido take. So ma'ana ko kuma cutar ɗaya ta je guri ɗaya. Shi yasa na ga shi ma abun duba ne.
Eh, ga shi nan.
So saboda haka wannan console shi ne ENT console. Wannan kujera ce ta zaman mara lafiya. Wannan ko ita ce ta zaman likita.
To amma dokta, tsakanin ciwon kunne da na hanci da na maƙogwaro, waɗanne kuka fi samu a nan asibiti?
Shi ka san hanci da ka gan shi, in ka shiga hanci ka wuce shi, akwai abin da muke kira bayan hanci, muke kira nasopharynx. Wanda duk muna iya ganin su da wannan, saboda ka ga yanzu wannan ka gani akwai abin da ake kira telescope wanda zai sa ma wannan ka gan shi ta nan.
Wannan injin nan.
Eh, da zan sa ma telescope a nan na naɗa da zira a hanci, za ka je bayan hanci da muke kira nasopharynx.
Can a cikin
To daga bayan hanci kuma akwai ƙofa da ta shiga baki.
To.
To ma'ana su wannan masu gaskiya wasannin yawanci training.
Na'am.
Abin da nake nufi, ƙwarewa ce suke yi a kai.
Koyo suke ne.
Koya suke yi har su ƙware, saboda sun gane ai a nan mun cire bisilla, mun cire dogayen allurai.
Mutane sun sa
Wani ba ta ƙi fita ba, amma kaga saboda abu ne na gargajiya da kuma ganin cewa ga yadda yake, zai samu allura ya kwantar da ita a ƙasan abin da muke kira inferior turbinate, saboda cikin hanci akwai wasu dakali guda uku. To na ƙasan shi muke kira inferior turbinate. Shi kuma na ƙasa in ka bi shi sirr har bayan hanci har baki, ya sa ta ta ƙi fita, kamar wani wanda ne hira da shi. Amma shi a tunanin zama kamar an masa Jifa.
jifa ne.
Dan an ce masa kare wasa ranar sai da
To amma kuma mun ga wani da ya zo daga Ife, an ma aiki a hanci, ya ce an cire wani abu ne sai da aka yi wata dabara.
Sai da aka
Aka cire wani tsiro ne a cikin hancin shi.
Eh, a koyau ɗin nan akwai masu tsiro da dama da muka gani wanda za a cire. Saboda haka ai muna yin aiki da ya shafi hanci sosai. Tsiro za mu bi hanci har ƙasan ƙwaƙwalwa. Wani tsiron daga can yake fitowa a gan shi a hanci. Akwai kuma jakankuna da muke kira sinuses, wasu tsiron daga cikin su sai ka gansu a cikin hanci.
Ikon Allah.
Dukkansu. Wani kuma ya tsiro ma daga hancin baya zai sai dai ka gan shi ta maƙogwaro. Saboda wannan ƙofar da nema bayani da su cututtuka ne masu dama, ga su nan yanzu patients ne suke da damar su.
To waɗanne ayyuka kuka fi na in operation ne?
Na hanci.
A kan hanci da zuwa kunnen ma har maƙogwaro.
Ai kusan duk gaskiya operation ɗin da ya kama a yi ana yi. Musamman yanzu ka ɗau kunne, akwai abin da muke kira, yawanci sunayen su da turanci zan gaya ma, mastoid exploration. Kusan shi ne babban aiki na kunne wanda za a buɗe shi a fasa wannan ƙashin na bayansa, in ya shafi cuta a shiga haccin ciki a yayin da za a yi. Akwai kuma waɗanda ƙananan ayyuka ne, iyakaci mu tsaya a cikin wannan tantanin da muke kira a Hausa dodon kunne. Za a iya liƙe shi in ya huje, saboda yawancin kunne na zubar ruwa, muka liƙe shi ba zai daina ba. So yawanci wannan ayyukan za ka duk ana yi. Sannan akwai uwa uba ma wata kwanan baya aka yi da shan dodon kunne, cochlear implant.
A nan gidan.
A nan gidan. Sannan kuma a hanci kusan gaskiya duk aikin da ake yi muna yin sa. Akwai wanda ya shafi sai ka yi amfani da na'ura da ake kira endoscopic sinus surgery. Akwai kuma wanda sai dai a yanka. Za in kamar jeji ne ma za ka iya ganin mun cire tun rabin hancin, mun ɗaga fata, abin da ya shafi ganda na wannan ɓangaren ma gaba ɗaya ana cire shi.
Kuma akwai matakin daidai.
Eh, ai saboda idan za a cire, akwai abin da ake kira feeding plate da za mu a alaƙanta kanmu da masu harkar haƙori su gina mana shi, wanda yake shige da ganda. Ba zai zama daidai kamar da ba tunda an cire wa mutum ƙashin nan. Sannan kuma daga ciki wanda ba za a yanka ba ma za ka ga mun bi hanci duk inda yake wannan ramukan a ciccire cutar da ta shafe shi, duk ana yi shi. So maƙogwaro ko da wuya dama shi ma duk kumburin da ya fito, insha Allah za ka cikin yadda Allah an cire shi inda ya cancanci a yi masa aiki. Duk suna da sunayensu da turanci, amma dai gwanda da faɗi shi haka da Hausa.
Yanda ba za a gane ba.
Yawwa.
To, mun gode, amma ga aiki duk ga sunan kuna.
Eh, alhamdulillah. Can ma akwai flexible.
Shi ma wanne ne irin wannan ne?
Wannan rigid ne da zai fito ma da kamar. Akwai kuma wancan shi wanda yake lallakwasawa, wanda tun da kafa ce wani lokacin a hanci sai ka mummurɗa za ka shiga da shi ka gani. A yanzu ma shi za su yi magana da suke